Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Insha Allah bidiyon mu na zai yi bayani ne akan yadda zaka ƙirƙiri application naka wanda zaka saka bidiyo kanka na channel ciki, kuma za a riƙa kallon su, views yana cikin YouTube Studio ka kenan. Misali, duk wanda ya yi amfani da wannan application wanda za mu gwada yadda zaka yi register da shi shine saboda yana da aiki sosai, to bidiyo ba zai bar mu ba gaskiya, kusan bidiyo zai tsawo sosai. Shi sa za mu yi register a yau zuwa gobe insha Allah za mu ƙirƙiri wannan application. Amma duk wanda ya kalli wannan bidiyo, idan kana da buƙata shine za ka yi register. Bayan ka register, zai baka damar gobe idan muka fara yi direct man kawai za ka shiga ka fara aiki da shi. Yadda za ka yi register shine kana shiga cikin wannan application, farko zai nuno maka kamar haka. To ni da nake na riga na register, zan nuna muku yadda za ku yi. Shine za ka danna wannan alama rubutu na saman nan, kana danna wannan wuri zai kaka haka. Nan za ka saka Gmail ɗinka, wannan wuri za ka saka mot de passe. Bayan ka saka mot de passe, wannan wuri za ka saka sunanka ko kuma sunan application ɗin da ko sunan channel ɗinka. Bayan haka wannan wuri za ka saka shekaru. To kada ka saka shekara ƙasa ga 18 gaskiya. Ban ce muku ba zai ba, amma mafi alkhairi kawai shine daga 18 abin da yiwu sama shi za ka riƙa sakawa, saboda kun san duk a wani website ko kuma in ce duk waɗansu application akasari suna amfani da shekarun mutane. Shine ka saka shekarun da suka kasance sama ga 15 kenan, daga 16, 17 abin da ya sama ka riƙa saka su. Bayan nan zai tambaye ka kai mace ko kuma kai namiji. Misali, idan kai namiji ne zaka ɗauki ɓangaren namiji, idan kuma kai mace ce sai ka ɗauki ɓangaren mace kenan. Kana danna, zaka danna wannan wajen creating nan, kana danna wannan wuri shikenan ka riga da ka gama register. To ni da na riga na register, wannan wuri gashi zan nuna muku nawa inda na riga da na register. Bayan ka riga da ka register, to saboda na register zan shiga nan ga iya research nawa account, shine zan rubuta Gmail account. Kana rubuta Gmail account ɗinka da mot de passe kawai zai bayyana. Misali, kamar yadda kuke gani ga yanan na riga da na register ya bayyana, har na fara haɗa wani application cikin shi wanda na riga da na saka mishi bidiyo, amma har yanzu ban hidda shi ba dalilin ban ƙara sarrafa shi ko in ce ban ƙara sa mishi bidiyo ba. Misali, zan shiga sai ku ga yadda a tsarin shi yake gaba ɗaya. To ga yadda tsarin wannan application yake, za ku gan shi ga yanan. Duk wani bidiyo naka wanda kake da buƙatar sakawa, za ka ɗauko shi ka saka cikin bidiyo, ka saka cikin application, ka yi posting ɗin shi gaba ɗaya. Bayan ka riga da ka saka application ɗin ko kuma in ce bidiyo kan duka ka son ka saka, in ka kammala saka mishi bayanai da komai da komai da ya kamata, shine za ka tura shi, za ka yi télécharging ɗin shi sai ka tura mu wanda kake da buƙatar ka tura masa shi. Saboda mu yi bidiyo akan yadda za ka haura saman Play Store ba, shi ma bidiyo na wanda ke gaskiya yana da buƙatar dogon lokaci, kuma ba abu ne wanda za a nuna maka ba cikin lokaci kaɗan gaskiya. Yana da buƙatar dole sai a yi mishi nashi tsari kusan bidiyo biyu haka zuwa uku, yadda za ka idan ka ɗauko shi za ka aza shi saman Play Store ba tare da ka samu kowace irin matsala ba. Kuma idan mutum ya kalli bidiyon ka, zai kasance views ɗinka yana cikin YouTube Studio naka. Misali, kamar yadda kuke gani gashi nan, zan nuna muku nawa bidiyo gashi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da gani shi ya kamata ka buɗe idan
Za ka Lahiya lau za ka iya ka kalli bidiyon ka, amma yana amfani da connection, saboda idan bai amfani da akwai yadda za ka yi ba zai yi amfani da connection ba, amma mafi alkhairi ka yi amfani da shi yadda zai yi amfani da connection, saboda mutane idan suka kalla to zai kasance kana samun views cikin channel ɗinka kuma kana samun ƙarin awowi kenan. Wannan shine ƙarshen bidiyo namu a yau insha Allah. Duk wanda ya kalli wannan bidiyo, zan aje muku link ɗin application ƙasan nan, ko riƙe application wanda kake da buƙatar yi ka yi register da shi. Bayan ka yi register insha Allahu, sai gobe idan muka fara aiki sai mu yi aiki gaba ɗaya da shi kenan. So idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan channel, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum.